Annabi sallam ya ce Allah kyakkyawa ne, yuhibbul jamal, yana son duk wani abu mai kyau. Alkibru, girman kai, batarul haqq, ƙin gaskiya, wa ghamtun nas, da wulaƙanta mutane. Sababin wannan hadisin, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa sahabbai magana, ya ce Allah yana son idan ya yi wa bawa ni'ima ya ga tasirin ni'imar a tare da shi. So sahabbai wasu daga cikinsu suna tsantseni, suna ganin kada wannan ya zama ma cikin kamar fariya da alfahari da fangima. Sai ya ce a'a, ba haka ba ne. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulallah, wani yana so tufafinsa ya zama da kyau, takalminsa da kyau, kaza ɗinsa da kyau. Sai ya ce ai wannan baya daga ciki. Allah yana son idan ya yi wa bawa ni'ima a ga tasirin ni'imar. Ma'ana yana cikin tahaddus bi ni'matillah, zantar da ni'imar Allah, wanda wani yanki ne na godiya, cewa ba wai kayi ba domin dan a sani, dan neman suna, dan a gani a yaba. A'a, kawai ka ji daɗin Allah ya baka dama, sai kai kana mai gode masa. Wannan labas, ibada ce, ibada ce. Kuma asali haka mumini yake. Amma wanda ya samu tasgaro a cikin imani, zaka ga dama baya kallon Allah sai dai mutane, ba zai kalli Allah jalla wa'ala ba. Amma mumini wanda ya samu rusuhi a cikin imaninsa, to ai duk sanda aka ce Allah, magana ta ƙare, ba zai ma hango mutane ɗin. Ma'ana ƙarfin imani yana kaiwa matakin abin da ake tsoron ma a riya a ciki, mumini na hakika ba zai yi riya ba a ciki, saboda baya hango kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. To shine ya ce Allah jalla wa'ala, nan akwai tabbatar da suna aljamil, cewa wa annahu min asma'illahi alhusna, yana cikin sunayen Allah mafiya kyawu. Allah ya siffanta bi sifatil jamal, da sifa ta kyau, siffantuwa da ta dace da girmansa da tsarkinsa subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma da kuma zargin girman kai da kuma ba da alamar girman kai ɗin, shine ya ce batarul haqq, ƙin gaskiya. Ana da za a gaya wa mutum gaskiya ya ƙi karɓa, saboda kawai shi yana ganin bai kamata a ce an gaya masa ba, ko ya wuce a gaya masa, ko shi gaskiya in ya tsara abinsa haka yake yi, ya faɗi wasu uzura-uzuransa wanda shi ya sani. To wannan in dai gaskiya ce ya maida ta, to ya siffanta da ɗabi'ar girman kai. Wa ghamtun nasi kuma shine ihtiqaruhum, ihtiqaruhum, kamar irin mutumin da zai wuce ba zai sallama ba, ko a yi masa sallama ba zai amsa ba, ko a gayyace shi ba zai amsa ba, rashin ijabatu da'i, ko ya ƙi sauke wajibin da yake kansa na haƙoƙin al'umma na kusa ko na nesa. Duka aslaf, duka waɗannan ba sa cikin ɗabi'u ko ta'adu. A shahid ɗin da ya sa malam ya kawo wannan hadisin shine abin da ya shafi jamal, cewa Allah jalla wa'ala ya halatta maka ka yi shiga mai kyau, ka yi salon rayuwa mai kyau, amma ba tare da faɗawa cikin abin da Allah ya hana ba. Tunda at-tayyibat sun fi al-khabithat yawa, sun fi khaba'is yawa. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, duk abin da ke ban ƙasa dan kai aka halitta, ko dan jin daɗinka, domin ka iya samun isti'ana da shi wurin bautar Allah. To don haka inda za ka bibiyi abin da yake halaliya, ka yi amfani da shi ta hanya ta tafarkin da ya dace, ba ma ka buƙatar haramiya. Wanda ya afka wa haramun, shin ya gama da halal ɗin ne ya ji ta yi kaɗan, don haka ya tafi kuma ya taɓa haram ɗin? Saboda wannan ai a dabbobi ɗin ma ai, wato ƙazaman dabbobi su ne suke haka, kamar ƙuda da kare, abin da ya lalace nan suke faɗawa. To kwatankwacin musulmin da imaninsa ya zamto ruwa-ruwa, ya samu tasgaro, shi ne wanda halal kuma ba ta burge shi sai dai haram. Alhalin a cikin halaliya akwai wadatuwa. Idan kai na farko dai halal ne, har ga Allah baka da zunubi, kuma idan ka ɗauke ta a matsayin Allah ya halatta maka, kana mai jin daɗi, kuma a baka lada, sannan kuma baka da zunubi wurin Allah jalla wa'ala. Saɓanin haramiya, ba lallai mutum ya ji daɗinta ba. In ya ji daɗin ma, sai Allah ya sanya azaba da azabtuwa a ciki. Sannan kuma gashi kuma ana bin mutum kuma bashi.
Bin bashi ta fuskar yayi ba daidai ba, zai amsa tambaya. To don haka duk abin da yake mai kyau ne ta fuskar sutura, ya halatta mutum ya sa, matsawar bai zan ba a same shi ta hanyar haramun ba, ko bai kamanceceniya da tufafin kafirai ba, tufafin arna. A nan aka ce tufafin arna, ba ana nufin tufafin da arna suka sana'anta ba, ba tufafin da arna suka sana'anta, tufafin da al'ada ta gudana akan ba mai saka su, ba mai saka shi sai su, alamominsu da an gani an san nasu ne. Wa illa abin da ya shafi sutura, asali yana asalin.